Alhamdulillahi rabbil alamin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko za mu so mu ji sunan malamin.
Sunana Muhammad Sani.
Na'am, daga wata jiha?
Muhammad Sani Hussaini.
Na'am.
Daga Kaduna State.
Na'am.
Karu Local Government.
Na'am, daga wata jami'a?
Na'am.
Daga wata makaranta?
Daga Federal University Dutsin-Ma, Katsina State.
Masha Allah. To, ko za ka iya misalta mana ko bayyana mana farin cikin da ka tsinci kanka a wannan rana ta passing out namu na NYSC?
Gaskiya zan yi farin ciki sosai da naga Allah ya nuna mun wannan rana da nake ta jira a rayuwata. Domin shine mataki na farko da mutum zai iya takawa domin ya samu wani opportunity a rayuwar shi. To, iyayenmu sun yi kokari da mu, Allah ya taimake su, sun ba mu kulawa har muka samu muka kai wannan gaci. So saboda haka gaskiya babu abin da zan ce sai dai godiya. Ina ma Allah godiya da iyayena da suka taimake ni na samu na gama wannan karatu lafiya.
Gaskiya ne, dama kuma sunnar Allah ce.
Har na zo Na zo na shiga camp, na fito na yi service na one year completely a international school.
Na'am, masha Allah.
Nursery and primary school. To, na ji daɗi gaskiya, na kuma gode ma Allah na gama successful.
To, Allah ubangiji ya sa albarka.
To, saboda haka ina farin ciki, ina ma Allah godiya da nuna mana wannan rana.
Na'am. To, ko akwai wani shawara da za ka ba mu haka masu tasowa?
Sai Eh, gaskiya zan yi ba su
Musamman akan neman ilimi haka.
Gaskiya ina da shawarwari sosai da zan iya ba su dan ganin su ma sun kawo wannan level din da muka kawo a yanzu. Shawara ta ta farko a gare su shine da su bi maganar iyayensu, su bi abin da suke so. Sannan idan sun tura su makaranta, su je su mai da hankali su yi abin da ya kai su, sannan shine za su samu nasarori a rayuwarsu. Don idan mutum ya bi iyayen shi, ya bi abin da suke so, ya tafi karatu, tunda karatu shi suke so yi, idan Allah ya taimake shi ya tafi karatu, zai ga nasarori daban-daban.
Duba da yadda wani yana so ya samu irin wannan damar ba bai samu.
Wani na neman wannan damar amma bai samu
To, amma akwai waɗansu daga cikin mutanen mu wanda zaka ga suna backing, suna abandoning kuma karatun, irin su ba su yi ba kuma ba sa ƙarfafa mu wanda suke so su yi. Kamar mun misali wanda za su zauna a majalisa suna cewa in ma mutum ya yi karatun haka babu aiki da sauransu. Duba da karatu musamman a ƙasar nan namu ba ana yin shi ba ne da aiki, wani shawara haka da zaka bayar akan haka?
To, ni ina ganin wannan kaman akwai rashin fahimtar menene mahimmancin karatun. Amma da sun san mahimmancin karatun, ba za su yi su goya musu baya ba akan su je su karatu, ko kuma wasu a ransu cewa mugunta ce, su ba su karatu ba, to ba za su bar wani ba.
Na'am, irin wanda suke jin daɗin nan su ce karatu ma an yi ba aiki, sai dai mutum ya zauna haka.
Eh, mutum yana ganin mutum zai iya zuwa ya wuce shi ba tare da shi ya je ko ina ba, to sai wani abu ya shiga cikin ran shi ya nuna cewa ba ma ya so ya je wannan karatu. Amma kuma mene, da zai je karatun, ƙila wata daga baya shi yaron da ya tura ya je karatu zai iya dawowa ya amfani shi.
Kwarai da gaske, Allah ya saka da
So idan da a ce ya fahimci irin amfanin da zai mai, gaskiyar magana zai taimaka mai, zai yi iya ƙoƙarin shi don ganin ya samu wannan ilimi gaskiya.
Masha Allah, Allah ubangiji ya saka da alheri.
Da wannan nake tunanin duk ma wanda ba su karatu ba, idan suna da wata dama da za su iya taimakon yan uwansu su je su karatu, to ya kamata gaskiya su taimake su, su sa su yi karatu, don da ba a san me za su zama.
Kwarai da gaske, Allah ubangiji ya
Wannan shine shawarwari na game da wanda ba su karatu ba, suna da wanda za su iya taimaka masu karatu, to su taimake su gaskiya.
Allah ya saka da alheri, shawara ne wannan mai kyau. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.